Ko Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
Labaran zaji cewar ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta yaba da hukuncin da kotun koli ta yanke na bawa ƙananan hukumomin Najeriya yancin gashin kansu. Shugaban ƙasa ya sauke Bello Koko daga kan shugabancin hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta Najeriya. Ƙungiyar dillalan man fetur ta buƙaci samun kaso 50 cikin 100 na man fetur da kamfanin mai na ƙasa ke rabawa domin samun sauƙin farashinsa. Sannan a ƙetare, fursunoni sun arce da gidan yari da ke tsare da mayakanta da ƙayar baya jamhuriyar Nijar. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Asabar 7 ga watan Muharram, shekara 1446 bayan hijira tafiyan halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, 13 kenan ga watan Yuli na shekara 2024 miladiya. Kuka san cewa za a fara haska shan fim ɗin nan mai na Mai Martaba da Prince Aboki ba da umarni? To jira ya ƙare, domin daga ranar 19 ga watan nan na Yuli da muke ciki za a fara nuna fim ɗin a gidajen kallo na Platinum da ke kan titin Zaria bayan Sakatare Audu Bako, da kuma na Dex biyu kenan da ke kan titin Hotoro. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa da zan karanta muku labaran. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya miƙa saƙon ta'aziyya da kuma na jajantawa ga iyayen ɗaliban wata makaranta da ginin ta rubuta masa a jihar Filato, wanda ya bayyana ibtila a matsayin wani babban rashi ga Najeriya. Kimanin mutane 32 ne suka ji raunuka yayin da aka tabbatar da mutuwar mutane 22 biyo ba riftawar benen mai hawa biyu da ke cikin makarantar a yankin Busa Buji na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa a ranar Juma'a. A wata sanarwa ta saƙon ta'aziyya da shugaban ƙasar ya fitar ta hannun kakakinsa Juri Ingilale, ya ci shugaban ƙasar ya kaɗu matuƙa da samun labaran. Sakon ta'aziyyar da shugaban ƙasar ya biyo bayan sanarwar da kwamishin ɗin labarai na jihar Filato Musa Asham sai fitar, wanda ya ce kimanin ɗalibai 200 ne suka makale ƙarƙashin ɓaraguzan ginin da ya rufta. To nan kuma ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta ƙasa ta yaba da hukuncin da kotun ƙoli ta yanke na bawa ƙananan hukumomi 'yancin gashin kansu a ƙasar nan. Yayin wata hira da aka yi da shugaban ƙungiyar Algon na ƙasa mai suna Mai Fata Aminu Ma'azu, ya ce hukuncin da kotun kolin ta yanke abin maraba ne. Ya ƙara da cewar hukuncin ba ƙaramin ci gaba ne, musamman ga mutanen da suke a mataki na ƙasa. Ya ce a lokacin ne yanzu lokaci ne da za a ƙyale ƙananan hukumomi su shaƙi iskar 'yanci sakamakon hukuncin da aka yanke. To hakan na zuwa ne yayin da shugaban ƙungiyar gwamnati ta ƙasa kuma gwamnan jihar Kwara Abdurrahman Abdulrazak ya bayyana hukuncin da kotun kolin ta yanke na ba wa ƙananan hukumi 'yancin gashin kansa a matsayin sauke wani nauyi a kan gwamnoni. Ya bayyana haka ne ga manema labarai na fadar shugaban ƙasa jim kaɗan bayan gana wasu da shugaban ƙasa Bola Tinubu bisa rakiyar gwamnan Bauchi Bala Muhammad na jihar Imo Hope Uzodinma. Gwamna Abdulrazak ya ce hukuncin da kotun kolin ta yanke wani sauƙi ne gwamnoni, inda ya ce mutane ba su da masaniyar irin kuɗin da gwamnatocin jihohi ke kashewa domin tallafawa ƙananan hukumi kan abubuwan da ba za su iya ba. Ya ƙara da cewa ƙungiyar gwamnan za ta zama na musamman na Larabar makon gobe domin fitar da matsayin ta kan hukuncin. To ita kuwa ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa mai zaman kanta IPMAN na neman samun kaso 50 cikin 100 na man fetur daga hannun kamfanin man mai na ƙasa da mai rage farashinsa da kuma dogayen layukan ababen hawa da ake samu a gidajen mai a Najeriya. Yayin wata hira da kamfanin dillancin labarai na ƙasa, mataimakin shugaban ƙungiyar ta IPMAN Hamidu Fashola ya ce ƙarancin man da ake fuskanta na da alaƙa da ƙarancin mai da ake samu daga wajen kamfanin mai na ƙasa. Fashola ya ce idan har 'yan ƙungiyar ta IPMAN za su riƙa karɓar man fetur kai tsaye daga hannun kamfanin mai na Najeriya, 'yan ƙasar nan za su samu sauƙin farashin litar man fetur da kuma rage cunkoson ababen hawa a gidajen mai. To ga Abuja, bara mu dawo nan Kanon da da tsadar rayuwa ta sa da dama daga cikin marasa lafiya a jihar Kano da wasu ɓangarori na ƙasar nan suka koma yin amfani da maganin gargajiya a maimakon na bature. Hakan yana da nasaba da yadda aka samu ƙarin farashin magunguna da kaso 300 cikin 100 sakamakon ƙalubalen canjin kuɗi da hara farashin kayayyaki da kuma cire tallafin man fetur.
Kazalika, kaso 70 cikin 100 kenan na magungunan da ake shigowa da su Najeriya ana shigo da su ne kai tsaye daga ƙetare, kamar da hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta bayyana. A rahoton mu na wannan mako, wakilin Makola Wale Omoni ya duba kan kokin da mafi akasarin 'yan Najeriya ke yi, wanda halin yanzu suka fi mai da hankali kan yi amfani da magani mai sauƙin kuɗi maimakon wanda aka ce wajibin ne a yi amfani da shi. Ga ci gaban rahoton daga bakin Kamaluddin Muhammad.
Alhaji Abba Samegu da Habibu Ismaila Kuntau sun bayyana dalilan da yasa suka zaɓi maganin gargajiya.
Ka je ka ta siyan magani, kana ta siyan magani, in ka je kwana kaɗan cuta a ce kaza, sai muke nemi wata mafitar. Aka ba mu shawarwari mu gwada maganin gargajiya mana.
To a gaskiya na jajje asibiti da yawa saboda tsadan magunguna yasa je da iyali na, yau a ce mun kaza, gobe a ce mun kaza. Ni tsadan ta koro da na dawo nan, ga yanayin rayuwa da ake ciki, ni kuma da na je na samu sauƙi cikin sauƙi, wallahi gashi abubuwa bukatu sun biya.
Lamarin dai bai yi wa Adamu Musa daɗi ba, duk da shawarar da likitansa ya bashi na yi masa tiyata a asibitin ƙwararru na Dalhatu Araf. Wani mai sayar da magungunan gargajiya ne ya bashi magani.
I'm suffering for
Ina fama da matsalar lafiya, don haka bani da wani zaɓi ko mafita da ya wuce in nemi maganin gargajiya. Har na je asibiti, amma kuɗin da aka ambato ya yi yawa. Wani abokina ya bani shawara na je wurin mai maganin gargajiya. Mutumin ya bani magani, na yi amfani da shi. Allah ya amsa kukana. A gaskiya zan iya cewa yanzu ciwon ya tafi.
Completely by now.
Yanzu haka dai magungunan gargajiya na samun tagomashi, yayin da masu na bature ke samun ragowar masu saye yau da kullum sakamakon taɓarɓarewar arziki. Ga Abubakar Ibrahim, ɗaya daga cikin masu sayar da magungunan gargajiya.
A cikin kashi 100, kashi 80 sun gane cewa na gargajiya shine maganin su, saboda wasu ma yanzu sun daina ma damuwa da maganan zuwa asibitin, sai dai wannan maganin sai ya kare kawai dai zo sake karɓa. A sati da bai wuce mu samu mutum 10 ba, amma yanzu akalla ba kasara ba, a sati da ka iya ganin mutum 30.
Amma saɓanin haka lamarin yake ga masu sayar da magunguna na bature, yadda kasuwarsu take samun tasgaro.
Babban abin da muka sani shine marasa lafiya suna rage yawan magungunan da ya kamata su sha, tare da ana cewa bari in je in fara da wannan, bayan wani lokaci na iya dawowa idan na samu ƙarin wasu kuɗaɗen. Misali, duk da cewa majiyaci yana buƙatar shan magani kamar kwanaki 20, bai wuce magunguna na kwanaki 5 zai iya samu ba.
Ko yau ma wata ta dawo da an dawo da ita a ƙaramin magani saboda tsadar rayuwa, kuma kuɗin masu zuwa gargajiyan nan gaskiya ba za a haɗa gargajiya da kemis ba, saboda gargajiya wani lokacin ba ka san da zaka sha shi ba, akwai illa jikinsa.
A yayin da ake ci gaba da kokawa, Salisu Usman, ɗaya daga cikin shugabannin ƙwararrun masu maganin gargajiya a Kano, ya soki wasu daga cikin masu sayar da magunguna da ke dogara da na'urorin tantance lafiya na zamani ko gwajin ɗakunan gwaje-gwaje domin ba da magani. Usman ya ce masu sayar da magungunan gargajiya na hakika na buƙatar ƙwarewa ta gado ne kawai domin gano cuta.
Mu ma'aunan mu daban da ma'aunan asibiti. Duk mai maganin gargajiyar da kaga yana amfani da ma'auni na asibiti bai karatu ba, baka koye ta a hannun masu ita ba, a titi ka koya. Don haka ba za ka gane ya muke auna mara lafiya mu gane ya samu sauƙi ko bai samu ba. Awo na farko, mai maganin gargajiya, harshe. Awo na biyu, ido. Awo na uku, leɓe. Awo na huɗu ne maganin gargajiya, tafin hannu, ya jinin ka yake gudana. Na biyar, akwai karan hanci, da abin da zuciyarka take ciki nan kasan idon ka zai gaya.
Ya kuma soki wasu daga cikin likitoci da ke amfani da magungunan gargajiya a asirce, amma su yi ta kushewa a bainar jama'a. Masana dai na nuna damuwa kan yiwuwar illolin magungunan gargajiya ba tare da ingantaccen binciken kimiyya don fahimtar ingancinsu ba. Wani kwararren likita a asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, Dr. Ayuba Mugana, ya ce wasu masu shan irin waɗannan magunguna kan dawo asibiti da matsaloli masu yawa.
Ba ni da matsala game da magungunan gargajiya, amma wasu magungunan gargajiyan suna haifar da matsaloli ga marasa lafiya da ke jinya. Wataƙila in dai ba a tace su yadda ya kamata ba, sannan ba a bayyana adadin yadda za a sha ba. Yawancin marasa lafiya suna zuwa asibiti tare da rikice-rikice masu yawa.
Baya ga hauhawar farashin kayayyaki, wani malami a sashen likitanci na Jami'ar Obafemi Awolowo, Dr. Ayodeji Adewole, ya danganta karuwar farashin magunguna da ficewar wasu kamfanonin sarrafa magunguna daga ƙasar nan.
Kwanan nan wasu kamfanonin har hada magunguna sun bar Najeriya, kamar GSK da sauransu. A lokacin da waɗannan kamfanoni suke a Najeriya.
Suna taimakawa wajen sauƙaƙa farashin magunguna, amma yanzu da suka tashi, magungunan sun yi tsada sosai.
Dukkanin yunkurin Arewa Rediyo na jin ta bakin hukumar kula da ingancin magunguna ta ƙasa NAFDAC da jami'an hukumar lafiya ta tarayya domin jin ta bakinsa akan lamarin ya ci tura. Sai dai ministan lafiya Farfesa Ali Pate ya yi tsokaci kan wasu daga cikin batutuwan a gidan talabijin na ƙasa a ranar 29 ga watan Mayu, a bikin cika shekara ɗaya da gwamnati mai ci ta yi akan karagan mulki. Farfesa Pate ya amince da ƙalubalen da kamfanonin har hada magunguna na cikin gida ke fuskanta.
Akwai mutanen da su ma suke cin riba saboda halin da ake ciki, saboda tsadar kayayyaki da hauhawar farashi. Akwai waɗannan batutuwa da aka zayyana, amma kuma ba za mu iya warewa mu ce ga hakikanin matsalar ba. Kuma mun lura da masu neman amfani da damar saboda suna jin cewa komai yana tashi.
Sai dai wata guda bayan bayanan ministan, shugaba Bola Tinubu ya rattaba hannu akan wannan doka domin bunƙasa harkokin kiwon lafiya da rage farashin magungunan da ake shigowa da su. Hakan ta sa ake tsammanin yiwuwar raguwar farashin magungunan.
Kai, duk sanda na biyo kan titin Zuru sai in ga kamar a ƙasashen waje nake. Allah mai iko, Allah muna ƙara gode maka.
Haba Lawandi, kai kaɗai ka riƙa surutu sai ka ce ɗan Afirka a London?
Ai kuwa ɗan Afirka ne amma a Zuru.
Ban gane ba, wai an yi gabas zakari.
Wallahi kullum na biyo kan titin Zuru sha'awa yake bani tamkar kana ƙasashen Turai. Don Allah dubu manya-manyan kantuna, musamman wancan mai koren fentin.
Zancen kakun wancan wurin mai koren fenti ai sabon babban reshen Alpine Store ne.
Kana nufin Alpine Store da na sani?
Kwarai kuwa, Alpine Store ne da ya suna ya shahara cikin shahararru da babu kamar sa.
Sun buɗe wani ne?
Ai sun buɗe wurin tuntuni.
Oh, su Jabir baki abin magana, komai da ruwanka.
Sai ma ka je ka gane idanuwanka domin gani ya kori ji.
Lalle wannan sabon babban reshe na Alpensto da ke Zuru abin aje a gane wa idanuwa ne.
Ka ji dan gari, shi yasa kake burge ni. Alpen Stores, daraja da inganci su ne takenmu.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa a ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga mu min mukulli na ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Madalla, barka dawa daga sashen talla. Kai tsaye za mu tsallaka ƙetare, inda ma'aikatar harkokin cikin gida ta Nijar ta ce ana cikin shirin ko ta kwana bayan da wasu fursoni suka arce daga gidan yarin Kotokale a ranar Alhamis 11 ga watan Yulin da muke ciki. Ma'aikatar da bata bayyana adadin fursoni nawa ne suka arce ba. Gidan yarin na Kotokale yana da tazarar kilomita 50 daga arewa maso yammacin Yamai, babban birnin Nijar. Ko da shekarun 2016-19 an dakatar da ƙoƙarin fasa gidan yarin, halin da fursunan suka yunkurin yi kenan a wannan lokaci.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Shugaban ƙasa ya naɗa Bakar Ɗan Tsoho a matsayin sabon shugaban hukumar kula ta jiragen ruwa ta ƙasa. Naɗin nasu da shugaban ƙasar ya biyo bayan sallamar Muhammad Bello Koko daga kan matsayin. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya naɗa Bello Koko a kan matsayin muƙaddashin shugaban hukumar a watan Mayun 2021, kuma an tabbatar da naɗin nasa a watan Fabrairun 2022.
Za ku saurari labarin wasanni.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA ta fitar da jerin jadawalin ƙungiyar ƙwallon ƙafa, inda Manchester City take matsayi na ɗaya duk da rashin lashe gasar kofin zakarun Turai a jere da ta yi. Real Madrid, wadda ta lashe kofin, tana matsayi na biyu, sai Bayern Munich a matsayi na uku, da rashin duk da rashin nasarar da lashe kofin Bundesliga kenan da ta yi a hannun Bayer Leverkusen a gasar. Sauran su ne Liverpool da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma. Ita kuwa Chelsea na kan matsayi na tara, sai Manchester United da ke kan matsayi na 14, yayin da West Ham ke kan mataki na shida, sai kuma Arsenal da ke kan matsayi na 19.
Labaran abubuwan da suka faru a Rana mai kama da ta yau.
A yau ne Farfesa Wole Soyinka ke cika shekara 90 a duniya, kuma shine dan Afirka na farko da ya taɓa samun kyautar Nobel a fannin adabin Turanci a shekara 1986. Ƙarfe 6 kwata a Badawa da ke nan Kano, kuma da haka ne labaran suka zo ƙarshe. Sai kafin da sallama, ga bitar kanunsu. Ƙungiyar shugabannin ƙana hukumomi ta yaba da hukuncin da kotun ƙoli ta yanke na bawa ƙana hukumomin Najeriya yancin gashin kansu. Shugaban ƙasa ya sauke Bello Koko da kan shugabancin hukumar kula ta jiragen ruwa ta ƙasa, ta da ɗora Bakar Ɗan Tsoho a kan matsayin. Tokar maganar ma yana cewa gonar bakin kogi ta mai ita ce in kogi bai ambaliya ba. Gonar bakin kogi ta mai ita ce in kogi bai ambaliya ba, karin maganar kenan. Sandra Kaurace ta tsara labaran, kamar ya sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, barka da safiya.